So na yi tsokaci ne akan abin da ake kan tattaunawa yanzu. Abin kunya ne ma wanda na gani tuntunin ban so na sa baki a kai ba. Wai Malam Jamilu ɗalibin Dr. Idris ne ko ba ɗalibinsa ba? Wanda na ga ɗan uwa Abdulmalik ya tattauna a kai. Wanda ni abin da ya ban mamaki, shi Abdulmalik daga can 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 baya ya zo. Wanda ni suna na Muhammad Amin, wanda a majalisin malam an fi sani da Malam Aminu ko kafintan malam. Wanda daga shekaru na ɗauki shekaru ina aikin kafinta wa Dr. Idris. Wanda wannan asibiti da gidan da malam yake ciki kusan ina daga cikin jigon wanda ya jagoranci aikin. Mun gama rufin gidan malam da yake ciki, gidan sama, lokacin ya tafi jinya Indiya, a lokacin muka gama wato raftansa, daga da ya dawo aka rufe aka sa kwano. Wanda duk wanda yake wajen ya san lokacin Abdulmalik bai zo wajen ba ma. To kuma duk wanda ka tambaya cewa bayan malam ya koma gidan samansa, to lokacin daga baya baya can ya zo, bai san yanayin da ake ciki ba. To shi Malam Jamilu dai mu aihuwan Dutsen Tanshi ne kuma tashin Dutsen Tanshi. Malam Jamilu kuma yana Jahun. Kowa ya san kuma Jahun da Dutsen Tanshi duka kusan ɗaya ne, bambancin ba nisa. Wadda mu yanda muka tashi daga masallacin Dr. Idris, kana gida ma kana jin me ake karantarwa a masallacin. To sa'an nan kuma tsakaninmu da gidan su Malam Jamilu bai wuce tafiyan minti 5 zuwa 7 ba, ba zai kai minti 10 ba. Wanda Malam Jamilu tun yana haya Islamic na Malam Dr. Idris, ta ƙofan gidanmu mafi yawa yake wucewa ya tafi NC, ya tafi haya Islamic. Wanda kuma malam ya karantar da shi a haya Islamic. Kuma Malam Jamilu ni na shashsha zama da shi na tsawon lokaci a waje ɗaya a masallacin dakta yana karatu da littattafai. Wanda bayan malam ya karantar da shi a cikin aji. Ni ma da na zo haya Islamic ɗin bayan Malam Jamilu, dakta ya karantar da mu a cikin aji. Sa'annan kuma bayan haka kuma yana zuwa karatun majalisi. Amma cewa sai wanda malam ya keɓance su yake musu wasu littattafai su ne ɗaliban Malam Idris, wannan ba gaskiya ba ne. Lafiya ƙalau, a gajiya, alhamdulillah. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi dakta matuƙan kana zuwa masallaci kana buɗe littafi ko kana zai ce ɗalibinsa ne, kuma haƙiƙa yake ɗauka. Sa'annan kuma akwai bambanci da ya ce ɗalibinsa ne mai saurare. In ya ce ɗalibinsa ne kana nesa, yana nufin mai saurarensa daga nesa. Amma in kana zuwa majalis yana ɗaukan ka haƙiƙanin ɗalibinsa ne. Mun san lokacin wannan karatu da ake ce dakta ya ware wasu ɗalibai yana musu, an ɗauki tsawon shekaru ba a yi, saboda me? Dakta yana karantarwa so 5 a masallaci kullum. Ta yaya za a ce wanda yake zuwa wannan majalisi yake karatu a ce ba ɗalibin dakta ba ne? Ta yaya? To ya wane ne zai zama ɗalibin dakta? Wadda Malam Ibrahim Mangu ya sani, Malam Kabiru ya sani, mutane da dama waɗanda suke aji ɗaya da Malam Jamilu sun san cewa yana halartar wannan majalisi. Idan aka ce kuma duk da dakta ya karantar da Malam Jamilu a haya Islamic, kuma Malam Jamilu yana zuwa da littattafansa na Riyadus Salihin da sauransu da littattafan Ɗan Fodiyo da ake yi, bai zama ɗalibin malam ba, kuma har ya cancanta a dakatar da shi. To akwai ɗalibai masu karantarwa yanzu haka a majalisin wanda ba su yi ma irin wannan alaƙa da wajen yadda Malam Jamilu ya yi ba. A cikinsu akwai wanda bai haya Islamic ba, akwai a cikinsu akwai wanda bai zauna a gaban dakta ya buɗe littattafai ko a masallaci ya karantar da shi ba, kuma suna karantarwa a wajen. To saboda haka ba gaskiya ba ne a cewa Malam Jamilu har da rantsuwa, abun mamaki mutum ya fito a siga kamar mai tsoron Allah. Yanzu ka tambayi shi wannan Abdulmalik fa bai san ni ba fa, sai daga baya ne dai wani mu'amala ya ɗan haɗa mu saboda kasancewar rashin zama. To baka san ni ba a waje, kaga baka san, baka jima a wajen ba, baka jima a wajen ba.
Saboda babu yanda da a yi a shekarun baya ka zauna a Dutsen Tanshi majalis baka san ni ba. Sa'an nan cewa Malam Jamilu bai sanu ba, ai kowa da yanda yake, yanayin ɗabi'un mutane. Akwai wanda in ya zauna a majalisi kaza yanzu zaka ga an san shi, akwai kuma wanda shi alakan shi ta yiwu zai zo daga baya ne ma ya zauna. Shi kanshi dakta kafin ya rasu akwai ɗaliban da da suna wajen wanda in sun dawo su yayi bayani ya ce wane ne. Ko a rasuwan dakta mun ga wannan. Ga ɗalibai wanda sun zauna aji ɗaya wanda an wane kaza kaza, wane baka gane ni ba. Ko ni na gamu da wanda bai gane ni ba, yake cewa ah, kai ne. Sandar masa bayani ya tuna, ai ya ce lokacin kana ƙarami ne. Ya za a yi ka kwatanta Malam Jamilu lokacin yana ƙarami da yanzu? Sai dai ka ce na yadda Malam Jamilu ya bar wajen shekaru da dama saboda ya je neman ilimi. Yauwa, shi yasa Abdulmalik bai zai san shi ba. Lokacin da Abdulmalik ya zo majalisin Malam, Malam Jamilu bai nan, ya fantsama duniya neman ilimi. To saboda haka in dai akwai wasu kurakurai da kuke gani tare da Malam Jamilu, ku gyara mishi. Ku gyara mishi, ku ce kaza kaza kuskure ne, kamar yadda ya buɗe ƙofan da kanshi. Amma cewa ba ɗalibin shi ba ne, in kai haka wallahi zaka kora mutane masu yawa daga cikin ɗaliban dakta. Shi kanshi dakta karatun majalisinsa yana cewa idan ka je karatun da yake, idan karatun da yake ko a wata jami'an ma ba za ka samu ba. Kaga kenan ashe dakta yana alfahari da karatun da yake a masallaci. Saboda haka Malam Jamilu ɗalibin dakta ne. Ɗalibin dakta ne, dakta ya karantar da shi aji, kuma Malam Jamilu ya karantar da shi a masallaci. Dakta ya karantar da shi a karatuka da ake na masallaci. Karatuttukan gefe ban sani ba, ba zan iya tunawa ba. Ba zan iya tunawa ba Malam Jamilu ya halatta, saboda lokaci ne mai tsawo, ba zan iya tuna Malam Jamilu ya halarce su ko bai halarce su ba. Amma hatta wani lokaci malam yakan ware ɗalibai a dinga karatu, hatta wanda ba su da littafi suna zuwa su zauna. Suna zuwa su zauna. To saboda haka rashin sanin ka kai ko da wani ne, rashin sanin ka kai ko baka iya tuna shi ba, wannan ba shi zai kore ba. Dakta ya karantar da ɗalibai da dama wanda shi kanshi bai san yawansu ba. Wani tayihe ya zo ya masa bayani ya gane shi, ya tuna shi saboda tsawon shekaru. Wani ya zo ya zauna shekara 1, wani ya zauna shekara 2, wani shekara 3, wani bai jima ba ya bar wajen, amma kasancewa ya yi karatu a gabansa ɗalibinsa ne. Mutum a sati ya zo sau 5 ya buɗe littafi a yi karatu ya ɗauka. Ban taɓa mantawa akwai ranar da malam zai yi karatu. Malam ya zo zai yi dakta ya zo zai yi karatun Riyadus Salihin. Sai ba a fito da kayan ɗaukan karatu ba, sai ran shi ya ɓaci. Sai ya kashe, da ya tashi sai ya kashe wutan masallacin. Ya ce ya za a yi shi ya dinga ba da lokaci yana karatu, kayan ɗaukan karatu ba a shirya su ba. Dakta ya tashi. A ranar da wannan abun ya faru, wallahi tallahi ranar muna tare da Malam Jamilu a wajen. A ranar waje ɗaya muka zauna, har Malam Jamilu yake cewa an bar mu a duhu, an bar mu a duhu. To kaga irin wannan, saboda haka abubuwa ne da suka faru, wanda a matsayin na kafintan malam, wanda kuma na yi kwanan masallacin malam, na san mutane da dama wanda sun zo daga wurare da dama sun karanta, wasu suna kwana a masallaci, wasu ma sai wani abu ya haɗa, a wani kaza kaza baka gane ni ba, haka ake yi. Ko kai ne da abokan karatunka, akwai wanda sai ka masa bayani. A masallaci kuma akwai wani na zuwa, tayu baya yake zama ko bayi da surutu ko kaza, amma dai baka isa ka ce dakta ba abin nan, Malam Jamilu ba ɗalibin dakta ba ne. Idan ka ce haka kuma, malamin da ya shiga aji ya karantar da ɗalibai, in ka ce Malam Jamilu bai zama ɗalibin dakta ba duk da ya karantar da shi a aji, to malamin da ya shiga aji ya karantar da su a haya islami duka ba malamansa ba. Duka idan mutum ya zauna a aji haya islami ya zauna, ko wani makaranta ya zauna aji, he wani malami ya karantar da shi, to wannan ba malaminsa ba ne. In dai har ya cancanta hukunta Malam Jamilu ba ɗalibin dakta ba ne, to duk wanda ya shiga aji wani malami ya karantar da shi, to wannan malamin ba malaminsa ba ne, har sai in ya je kofan gidansa ya buɗe littattafai nan ya karanta masa littattafan su usul da fiqh da nahwu da kaza, to nan ne ya zama ɗalibinsa. Mu dinga adalci.
Wannan abun ma ya kamata a ce an wuce shi, abun kunya ne, abun kunya ne wannan. Babu yadda za a yi ka zo a majalisin malam, a majalisin dakta, ka kawo wannan abun. Abun kunya ne ma a ce muna nan. Haba kai kuwa, abun kunya ne wannan, abun kunya ne. Da Allah mu bashi, mu koma kan ilimi. In Malam Jamilu ya kuskure, a gyara masa kuskuren shi. Mai samun daman kiran shi ya kira shi, mai rubutu ya yi rubutu, mai bidiyo ya yi bidiyo wanda zai gyara masa kuskuren da ya a karatu. Malam Jamilu tun yana haya Islami in dakta matashi ne mai hazaka, hatta irin gyaransa na Larabci da ake ci mun muna